الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, masu bibiyanmu a daidai wannan shiri na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai bibiya yana tare da mu, mun fara magana akan alwaqfu wal ibtida, wa nahnu natahaddath anil waqfi wal ibtida, amma mun fara magana akan alwaqfu. Na faɗa ran da muka fara darasi, ana ce alwaqfu wal ibtida, da a ka'ida sai a ce al-ibtida'u wal waqf. Sai dai malamai ba su tsara shi da haka ba, suna cewa alwaqfu, sai aka fara magana akan alwaqfu wal ibtida. Me yasa? Saboda al-ibtida'u amrun sahal, shi farawa yana da sauƙi akan alwaqfu. Labudda min alqari an ya'rifa min aina yabda wa ila aina yaqif. Dole in mutum yana karatu ya gane daga ina zai fara, sannan kuma a ina zai tsaya. A mun ji magana, ba'd ulama yaquluna inna aqsama alwaqfi, ko kuma yanqasimu alwaqf ila sittati aqsam. A wasu daga cikin malamai suna cewa alwaqfu ya kasu kashi shida ne. Akwai alwaqfu alkafi, akwai alwaqfu alhasan, akwai alwaqfu alqabih, akwai kuma alwaqfu waton at-ta'assufi, akwai alwaqfu almu'anaqa. Wayannan su ne alwuquf da malamai suka yi magana a kansu. Mun fara magana akan abin da ya shafi waton alwaqfu alkafi. Ma'ana alwaqfu alkafi shine waƙafin da in mai karatu yayi wannan waƙafin, alwaqfu yakfi. Ma'ana in mutum yayi wannan waƙafi, za a ce hadha alwaqfu yakfi. Tayyib, kuma mun ji shi alwaqfu alkafi yana da wasu abubuwa da suke ɗamfare da shi guda biyu: akwai mutlaki, akwai muqayyadi. Wayannan suna ɗamfare da alwaqfu alkafi. Amma kafin mu dawo mu yi magana akan allazimul mutlaq da kuma allazim almuqayyad, to sai mun taɓo alaƙan da ya shafi alwaqfu alhasan, sannan mu dawo kan wannan. Tayyib, idan mun ce alwaqful hasan, abin da ake cewa alwaqful hasan shine waƙafi akan wata kalma wanda in ka tsaya yayi, kuma wa yajuzul ibtida'u bima ba'dahu mubasharatan. Ya halatta in na tsaya in biyo bayanta in tashi kai tsaye, ba sai na hada shi da abin da ke bayansa ba. Me yasa? Lita'alluqihi bihi ma'anan la lafzan, domin suna da alaka ne kawai a ma'ana ba a lafazi ba. Duk da cewa a Sheikh Khalil Al-Husri, Allah ya masa rahama, ya zo da wani ta'arifi wanda yake ga shine ta'arifi na alwaqafu alhasan. Ya ce shine tsayawa akan wata kalma, sannan wannan kalmar ba ta alaka da abin da take tare da ita ma'anan wala lafza. Kenan idan ka tsaya a wannan kalma, ya halatta mubasharatan, ba sai ka koma baya ba, sai ka dora. Har ma ya ba da misalin alwaqafu ala kalimati wa barqa, wa hakaza masala biha al-imam al-Khalil al-Husri dawlat al-Qur'an, hakaza qala: wa barqa aw kasayyibin min as-samai fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqa. Thumma yaqifu wa qala: alwaqfu huna alwaqfu alhasan. Kenan mutum zai iya cewa aw kasayyibin minas sama'i fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqa.
Summa yaqifu wa yatanaffas, summa yaqulu yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hadara al-maut. Tayyib, wa hadha ra'yu al-sheikh Khalil al-Husri wa man wafaqahu. Amma jumhur na malamai al-mutaakhirin suna cewa hadha al-waqfu yusamma waqfan ja'izan, ismuhu al-waqfu al-ja'iz. Suka ce wannan ba za a ce masa al-waqful hasan ba, yusamma waqfan ja'izan, sai a ce waƙafi ne wanda in kai je ka yayi. Akwai bambanci da mai kyau ne da ka tsaya a nan, akwai bambanci to je ka yayi, suna da bambanci. Kun gane? Ko a jarrabawa ne aka ce la ba'asa, don aka ce jamil ko jamilun jiddan ko jayyid ko jayyid jiddan ko mumtaz, ko an ce ba laifi, an ce mutum baya kuɓuta daga rashin laifi hatta ya turuka ma fihi ba'as khashiyatan lima fihi ba'as. Mutum sai ya bar abin da aka ce la ba'as dan kar ya fada cikin ba'as, kar ya fada cikin laifi. Kenan alwaqful hasan yana da ta'arifin sa daban, wato yana da nashi matsayi daban, sabanin abin da shi Daulatul Qur'an al-Sheikh Khalil al-Husri ya ce. Sai suka ce wannan waqfun jaiz. Na kawo wannan ne don me ina so in alakanta wayannan abubuwa guda biyu da muka faɗa a baya akan alwaqful kafi. Mun ji ta'arifin sa, sannan amma alwaqful kafi yayi reshe guda biyu. Reshen nan yana da mutlaqi, yana da muqayyadi. A ƙarƙashin su har yanzu akwai wasu abubuwa. To amma idan muka gane wannan alwaqful hasan, muka gane ta'arifin sa, muka farrake bainal jaiz wal hasan, to za mu iya dawowa kan wancan mu gane shi cikin sauƙi in Allah ya yarda. Amma wannan duk ba zai cika ba sai in Allah ya kai mu darasi na gaba. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.